Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ko da muka koma gida, Fuad ya ga na shiga damuwa, sai ya haɗa mana game a wayarsa. Tabarma ya shimfiɗa mana a gindin bishiyar gidan mu ƙatuwa. Iska tana ratsa mu ne matashi da cinyar shi. Yana zaune ina kwance muna ta game. Sai na ware tuni muka fara nishaɗi. Sai cinye ni yake yi ban iya ba. Shagwaba na saki ina buga ƙafafuwa da kwancen na ce Allah wayo kake min. Na daina. Kwanciya yana ta dariya, ni kuma ina ta shagwaba. Cewa yayi tashi ki dafa mini indomi, yunwa nake ji. Shaf shaf na dafa masa indomi da kwai guda 5. Muka ci, ta yi daɗi sosai. Bayan ya dawo daga masallaci ya sallar isha ya ce zan fita majalisa, na yi abokai a garin nan. Ban so ya fita ba saboda ni na fi so mu zauna tare muna nishaɗin mu. Kulla gidan ne na ce to idan ka dawo ka wankwasa, ya ce to. Fuad bai san su Jauro ba ne, tsofaffin samarin Rumaila ne gaba ɗaya a majalisa. Jauro an zo daga Legas an zama ɗan sanda. Dabara ya yi kuɗin da yake samu a can ya shiga makaranta ya yar difloma ɗinsa. Allah ya taimake shi ya samu aiki. Sauran kuma duk cirani suke zuwa, sun ɗan waye, sun fi wanda ba sa fita a garin. Wannan majalisar ita ce ta manyan yaran garin, samari masu tashi. Fuad ya zauna a cikin su bayan ya ba su hannu sun gaisa. Wani a ciki Ire ce, "Oga ka fa dace ka cafke Rumaila, sarkin kyau da yanga, kai ne ka same ta." Jauro ya ce kai kamar sauka a rada haka na ji da na ji an mata aure. Har na fara tara kuɗin lefe. Sai da ni sati ina kuka, Allah na tuba. Iya ta sha zagi a wajena. Na yi tunanin iya ita ce ta mata aure da mai kuɗi. Sai da na ga handsome ne irin ka. Ire ya ce samari da dama sun ga iftila'i a garin nan. Gashi ta yi aure ta bar ƙawayenta ba su yi ba. Jauro ya ce ni na tsani Rabin nan, ba ta da hankali ko kaɗan, da ya iskar ƙawarta Saude mai kama da agwagwa. Fuad ya ji wani irin kishi ya soke shi ana ta yaban matarsa. Su kuma mutan ƙauye ba hankali. Wani sabon ne ya ce gaskiya oga ka dace. Murmushin Rumaila kawai ai ya isa ka ji kanka yana juyawa. Ibrahim ya ce tafiyar ta kawai Jauro ta fi burge ni wallahi. Da sauri Fuad ya kalli Jauro ransa a ɓace ya ƙare wa Jauro kallo. Ɗan matashi ne kyakkyawa tarar da shi, duk da dai ko kama kafar Fuad a kyau bai yi ba. Shi ma Fuad ya ga Jauro ya yi dan matashi ne kyakkyawa. Ya ce kai ne Jauro mai zama a Legas? Jauro ya washe baki ya ce ashe ka san labari na. Ni ne wanda muka taɓa zuba soyayya da Rumaila a da. Kai Rumaila ta so da yawa amma ba rabona ba ce. Allah bai yi ba. Mun tsula soyayya, ga iya kalamai zafafa, ga abin dariya. Man ka fa dace, cewar Jauro har da dafa kafaɗar Fuad. Fuad ya ji kamar ana zuba mishi garwashin wuta a zuciyarsa. A hasale ce to ina ruwanku da matar wani yanzu da za ku yabe ta? Ire ya ce ai abin ka ji daɗi ne. Ai mu a garin nan idan ka ji a majalisar nan tamu mun yabi matar wani to fa an dace. Fuad ya ce wannan majalisar tsinanniya ce, Allah ya tsine mata masu yaban matan wasu. Majalisar nan ba kyau abin da kuke yi, kuma Allah ya isa kallon matata da kuka yi har kuka yabe ta, jahilai marasa ilimi. Ya tashi a fusace ya tafi. Jauro ya ce kai ka zo har garinmu amma ka wani zage mu? Wallahi za mu ɗauki mataki a kanka, sai ku ɗauka idan kun isa, cewar Fuad. Ji ne ana buga gidan kamar za a jijjige ƙofar. Da tsoro na ce waye? Na ji muryarsa a fusace ya ce dalla malama ki buɗe ƙofa. Tsoro ya bani na buɗe a hankali. Ya haɗa da ni ya tafiyar ruwa da ni saura kaɗan na faɗi, ya riƙe ni da sauri. Ya ce gobe ki shirya tafiya za mu yi gida. Na ce a kan me? Umma ta ce a bari sai na warke. Ya ce Umma ce take auren ki ko kwani? Wannan jahilan ƙauyen naku suna ta kallon ki har da wani ɗan iskan Jauro. Sai yanzu na fahimta ashe kishi ne ya koro shi. Na ce ka ce abokanka ne, to ma ina ruwanka da su? Tunda na zo garin nan iya ba ta bari na ina fita. Da ake ta zuwa kallo na ma iya kuɗi ta sa musu, amma ba sa iya biya. Ka yi haƙuri, ni wallahi wanda na gani a cikin su Ko Joron ma ban gani ba, ba wanda na taɓa gani. Ya ce kin tabbata? Na ce ƙwarai kuwa. Kai ya ɗaga ya ce to idan na tafi ban ba da dama ko ƙofar gida ke fita ba. Kuma ba ke ba Joro ko a hanya. Na ce to. Kar fa ya miki magana ki amsa. Na ce to na yi alkawari. Kin yi alkawari ko? Na ce i. Idan kika fita daga gidan nan ban ba da izini ba ban yafe ba. Na ce to. Na fa yadda ai na ɗauki alkawari. Ya ce to wanka zan yi ki kai min ruwa. Zuwa ne na haɗa mishi ruwan wanka yayi ni ma ne muka shirin bacci. Na kwanta a can gefe jikina ya matso ya makale a kusa da ni. Kuka na saka masa na ce me kuma haka? Ya ce me ya faru? Shiru na yi na ci gaba da kuka. Ya ce wai kawai daga zuwa kusa da ke kin hau kuka, me ya faru, ko wani abun aka yi miki? Cewa ne kukan gobe za ka tafi nake yi. Allah na saba da kai kamar kar ka tafi. Rarrashi na ya shiga yi haka har bacci ya ɗauke mu. Washe gari muna karyawa ya shirya tare da yi wa Iya kyautar kuɗaɗe masu nauyi. Iya ta dinga zuba mishi addu'a. Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya kare ka daga sharrin mahassada, sharrin dare da rana da aljani, musamman ma Salihu. Allah ya watsa aniyarsu, sharrin ƙarfe Allah ya raba ka da shi. Fuad ne ya ce Iya na gode ya isa haka, kin cancanci fin haka a wajena, kuma a sannu zan share miki hawayenki. Iya ta ce Allah ya nuna min wannan rana ɗan nan ɗan albarka. Fita muka yi tare zan raka shi gidan ‘yan uwana sannan ya wuce. Haka a da dukkan dangina na garin ya musu alheri. Har da kai kuɗi masallaci, tallafi a sayi janareto da sifika a masallaci. Da ɗan abin da babu a masallatan. Garin kaf sai da ya ba da gudunmawa. Mota na shiga muka tafi gidan babbar yayata Rukayya. Nan muka fara zuwa, ni ce na shiga. Rukayya ta riƙe baki yadda ta ga na canja. Ta ce kuɗi ba ƙarya Rumaila. Ke ce haka? Wallahi da ƙyar na gane ki, kin zama babban mace kamar baturiya. Ke Rumaila anya kuwa ke ce? Dariya ne na ce ni ce mana. Sanda aka ce na yi cikin shege ai na ji saƙon gulmarki. Yaya Rukayya wai kar na zo gidanki ba za ki riƙe ni ba. Rukayya ta ga kuɗi ta ce wallahi sharrin sheɗan ne Rumaila. Iya ce duk ta tara mu ta faɗa mana ashe aljani ne ya shafe ki, ki yi haƙuri. Waye faɗa miki? Na ce Basiru ne ƙaninmu. Rukayya ta ce shege munafiki sai na ci ubansa. Na ce ni da mijina ne fa muka zo gaishe ki. Da sauri Rukayya ta gyara har da sa hijabi. Na je na shigo da Fahad suka gaisa. Ya ce anti Rukayya ya yara? Rukayya tana mamaki wannan baturen haka amma iya Hausa raɗau. Mun ɗan yi hira duk ya gaisa da mijinta da yaran sannan ya min raɗa a kunne tashi mu tafi. Rukayya ta ce ba za ku tsaya a siyo muku ko ruwa ba? Fuad ya ce sauri nake yi sai wata rana idan mun dawo. Rukayya da mijinta sun sha kyauta. Na dawo za mu ɗan yi magana ta dangi Rukayya ta ce Rumaila bikin ‘yarki fa ya kusa. Na ce mata wannan ‘yar tayin za ku yi wa aure? Ke Rukayya har kin haifi ‘yar da ta isa aure? Za ki jawo mana tsufa da wuri. Wani irin aure don Allah a bari ta yi ko sakandare ce. Rukayya ta ce to haka ma babanta ya ce baya son auren nan. Na ce don Allah ku kori saurayin nan gaba ɗaya idan ta yi karatu a yi mata auren. ‘Yan iskan yara ba su tafasa ba amma za su ƙone. Ita har ta san ma ta yi wani saurayi. Ina Halisar take na ci ubanta. Halisa ce ta shigo da yunifom a jikinta. Na ce ke Halisa don uwarki hakkin san kula samari ‘yar yarinya da ke. To ba shegen da zai miki aure yanzu. A garin mahaukata ake? Da Allah ɗaukar min jakata mu je mota. Halisa ta ce to Umma Rumaila wai da shekara nawa kika girme ni ne? Ke ma fa auren wuri aka yi miki ko sakandare baki gama ba. Rukayya ta ce tsakaninku shekara ɗaya ne tal, shekara ɗaya Rumaila ta baki. Na ce kina ɗaurewa yarinya gindi za ta yi min fitsara. Wallahi zan zare hannu na kafta miki mari. Duniya ba gaskiya, sanda nake talaka ta Rukayya ko shawara ba kya yi da ni, idan na zo ma zagi na kike yi. Amma yanzu an ga na zama mutum, auren yarinya ma sai da shawara ta. Kai, duniya a ji tsoron Allah. Yanzu gashi ina cewa kar ta yi aure karatu za ta yi. Kin yarda da wuri. Da san da ba ni da galihu ne ban ishe ki kallo ba ma. Rukayya ta ce ke fa ta da ke Rumaila ai iska ce. To duniya ta canja ni ma na ƙara hankali na san naka sai naka. Na ce hankalin kuɗi ba an ga 'yan kuɗi na.
Ai zan je wajen su Basiru ne, duk sai na musu wankin babban bargo. Kuma na dai faɗa miki Halisa, aure na yi cancel ɗinsa, sai nan da shekara 4 za mu duba mu gani. Mu je ku raka ni mota. Halisa ta bi ni riƙe da jakata har mota, ta gaida Fuad. Na ce kin ji dai me na faɗa miki. Wallahi idan na kira yayar kai na ji kina zance da saurayi, ubanki zan ci. Ku yaran nan ba ku biya hankali ba. Ba ku san so da ƙi ba, kowa ma so kuke yi, sai an yi auren ku damu mutane da complain. Ba mu shirya sulhu ba yanzu, daga an yi aure sai sulhu kullum tsakanin mata da miji. Halisa ta ce to Umar Rumaila, ke zan ɓaɓɓalla ki, na gaya miki kin raina ni fa. Wani yana jin Rumaila wai ta babba tana ta masifa. Dariya kawai yake ta yi. Dariya kawai take bashi. Halisan ta fi ni girma sosai saboda ita lukuta ce ga tsayi. Handbag ɗina na buɗe na bata 5,000. Ta ce na gode ummanmu. Ki daina tsofar da ni, na dai gaya miki me wani umma. Mota ya ja muka tafi, ina ta mita 'yar wannan yarinyar har ta san ta yi saurayi. Duniya ta lalace. Dariya Fuad ya ce sannu babban Hajjaji, an girma. Dariya ne na ce ai masifa ne ta yi a gidan nan. Haka muka zagaye gidajen 'yan uwana, ko ina na je na zama hajiya sai abin da na ce, biyayya kawai ake mun. Fuad ya ce sai mun koma gida zan sa a kawo su gidanmu gaba ɗaya su yi koda sati ɗaya ne. Na ce Allah ya kai mu. Amma yanda za a yi ba dukansu za a kasu ba. Idan aka kawo wasu suka yi sati sai a maida su, sai a kawo wasu. A kusa da gida ya ajiye ni. Zan fita ya sauri ya jawo hannuna ya ce haka za mu rabu ba ko sallama? Rungume shi ne na ce to gashi nan na maka sallama, ka san daga iya nan babu wani. Ta yaya anya ko ba fasa tafiyan nan zan yi ba? Mu je hotel mu kwana ɗaya, gobe sai na tafi. Haka kika ce min jiya ai. Na ce ba kai ne ka ce tunda mun gama da wuri ba tafiya za ka yi, kuma ka yi booking ɗin jirgi fa. Ya ce jirgin banza, kuɗin nawa ne akan na rasa kulawa da matata, ai gwara na yi asarar ko da miliyan ne. Daɗi ne ya kashe ni, Fuad yana so na. Kai Fuad sai ya iya sai ya mace da kalamansa. Na ce ka yi haƙuri, gara ka karɓo magani na na warke da wuri mu koma zama waje ɗaya, mu kwana tare mu tashi tare. Ya ce haka ne kuma fa kin tuna min, amma zan yi missing ɗinki. Na ce ai ni har na ma fara. Ji nake kamar na yi kuka. Wata yar akwati ta sarƙa ya ɗauko ya buɗe, na ga sarƙa da ɗan kunne ne na gwal. Ya ce ga kyautarki. Murna ce ta kama na ce dama da gaske ke yi? Kai ya ɗaga mini. Wuya na miƙa masa ya saka min da kansa, na cire ɗan kunnen na jefa a jaka. Ya ce mu ga jakar taki akwai kuɗi? Na ce akwai kuɗin da ka ba iya ya ishe mu. Ya ce a'a, bari na ƙara miki. Ƙara mini yayi, ne mishi godiya. Na ce sai yaushe? Ya ce koyaushe za ki iya gani na. Idona ne ya ciko da ƙwalla kamar mun rabu kenan. Sai da ya sake lallashi na tare da yi mana alƙawarin da wuri zai dawo. Na ce don Allah dai ka dawo da wurin, kuma kana zuwa gida ka kira ni na san ka sauka lafiya. Kar ka manta da addu'a. Ya ce insha Allah, ki kular min da kanki, banda fita na faɗa miki. Na ce to kai ma kar ka bari wata ta kalle ka, kuma duk wacce ta kalle ka ba zan taɓa yafe mata ba. Dariya ya ce I love you. Ban saba faɗa ba sai na ji kunya, da ƙyar na ce me too. Na tafi da sauri, da ke nesa da gidanmu ya ajiye ni. Sai da na je ƙofar gidanmu sannan na juya na kalle shi. Bai tafi ba, hannu na ɗaga masa shi ma ya ɗago min. Muna ta bye bye amma ya ƙi tafiya. Iya ce ta fito ta ga ina ta murmushi muna bye bye. Iya ta ce maza ci gaba, sanda hannunki ya sage ai ki haƙura. Iya ya hango iya ta mishi ambola, ta mishi da kuwa, ta ce tafi haka. Janye ni ta yi muka shiga gida. Lokacin Fuad ya ga iya ta mai da kuwa sai ya sa dariya ya tafi. Sai da ya kira direba ɗinsa ya bashi motar a airport ya ce a siyar da motar nan ta samu matsala. Matata ta daki katanga da ita. A siyar a siyi sabuwa, zan turo maka kuɗin da kalar motar da nake so. Ya ce okay oga, idan na siyar da ita a can zan ajiye idan na siyi sabuwa? Ya ce haka ajiye ta a gidanka, idan na zo zan kira ka kamun sai ne maka waya. Shikenan. Direba ya karɓa, Fuad kuma ya bi jirgi ya wuce. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.